Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani da wayoyi guda takwas a hannunsu da kuma wasu ƙwayoyi ga su nan, mun samu nasarar kama su ne bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi masa lakabi da nagari na kowa, umarnin faɗaɗa sintiri da kuma yawo da maganin ɓata gari, musamman a wannan wata na alfarma, watan Ramadan. To, mun kama su ne biyo bayan rahotanni da muka samu akan cewa wasu matasa suna shiga su ne wa mutane sane na wayoyi tare da dai sau. To, ga su dai, za ku ji daga bakin su. Me sunanka?
Usman M. Usman.
Da ƙarfi.
Usman M. Usman.
Shekarunka nawa?
Shekara na 20.
To, ba mu labari, ga wayoyi a hannunku, ba mu labarin abubuwan da kuke aka kama ku.
To, mu dai wannan dai shi ni nake jan babur.
Na'am?
Ni nake jan babur. Shi kuma wannan shi yake yin sani. In dai waya a gaban aljihunka take. In dai a gaban aljihunka take. To, shi kuma ni ina kallon ka, ina kallon wanda za a ɗaukar wata miro. Zai riƙe kanta. In dai ya riƙe kanta, in na taka mai birki zai to. In dai to an zare ta. Za a ajiye ta a ƙasa. In aka ajiye ta a ƙasa, zai ce shi kuma ya ce, "Mai gida, ba ciki za ka kai ni ba." In ya ce ba ciki za ka kai ni ba, in ce, "Mai gida, da Allah ka yi haƙuri." Idan kuma lokacin ya ga abin shi, zai ce, "Wait, wait," to za mu tsaya a gurin. Yana zuwa zai ga abinsa a ƙasa, zai ce ya gode, ya gode.
To, wannan wayoyin da na ga a hannunku ga su guda takwas.
Eh.
Guda nawa ne aka ɗauke su aka sace su a yau?
Wannan iya guda shida ne, wa'annan guda biyun, wancan biyun na.
Iya guda shida.
Eh.
To, me sunanka?
Muhammad Ali.
Na?
Muhammad Ali.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Da Yobe State.
Ina a Yobe?
Cikin garin ta.
To, ba mu labari, me ka zo yi Kano?
Na zo sane.
Da ƙarfi, dago kanka.
Na zo sane.
To, ba mu labarin ya aka yi.
Mun fita sane yau da safe. Mun samu waya guda shida.
Ya kuke yin sanan?
Za mu lallaba musu hannu a jinka ne mu cire. In ka gani mu baka abinka. In baka gani ba mu tafi da shi.
To, kamar kun ɗauki tsawon watanni ko kwanaki nawa ko shekaru nawa kuna wannan abu?
Kai, ni a garin nan shine yau, jiya da daddare ma na sauka mota ne.
Sau nawa ka zo Kano a baya?
Ko sau ɗaya ban taɓa zuwa ba, shine zuwa na na yau.
To, ya aka yi ka san shi wannan mutumin?
Yana zuwa garinmu.
Eh?
Yana zuwa garinmu, mun yi makaranta ɗaya da shi.
Wace makaranta?
Bodi.
Wace bodin ɗin?
Suleiman Idris na Yobe School.
Na?
Suleiman Idris.
To, bayan wannan ga wannan kuma hada ƙwayoyi a hannunka. Ba mu labarin waɗannan ƙwayoyin ga su nan, wani irin ƙwaya ne?
Wannan 502 ne.
Da kuma wacce?
Da AZ.
Na?
Da AZ.
To, me ake da shi?
Sha aiki.
Na?
Sha aiki.
To, yaushe kuka sha wannan ƙwayar da muke gani a hannunka ga su nan, yaushe kuka sha?
Wannan duk ɗazu da safe ne.
Na?
Ɗazu da safe.
Misalin ƙarfe nawa?
To, ya wuce dai misalin ƙarfe 9 ba ko 8:30.
Mu ga harshenka kamar buɗe sosai, buɗe bakin. Wannan kalan me a harshen naka?
Kalan alawa ne.
Alawa ne?
Eh.
To, magana labarin azumi fa?
Labari?
Eh, bayanin azumi.
Ana azumi, ni yau ne kawai ban yi azumi ba.
Kai fa?
Ni ma haka ne. Yau na kaɗai ban yi azumi ba.
Ha? Kuna nufin cewa da safen nan kuka sha makwayan kenan?
Ni saboda za mu fita aiki, saboda na san haram ce za mu fita, yi sa ina azumi, amma ban taɓa shan azumi ba sai yau. Yau ne kawai ban yi azumi ba.
Saboda fita wannan aikin?
Eh.
To, kai kuma fa?
Ni ma saboda na san cewa sata zan fita.
To, gashi ma dai a lokacin da muke musu wannan tambayoyi, ga ɗaya daga cikin wayar ba wani wacce ake kira ɗin nan.
Wayata ce, wayata ce.
To, gashi ana kira a ciki. Kamar yadda kuka gani nan dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma lokacin da muka kama su mun kama su da wannan karamar jaka da wannan shi dan Yobe ake tara wayoyin a ciki, wanda kuma ga wata jaka can a sama da kayan sawa ita ma a ciki, wanda muna zargin cewa suna amfani da ita ne idan sun biyo sun karɓa su canja kaya. To, kamar yadda kuka gani yanzu dai kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda da zarar an kammala bincike za a wato gurfanar da su a gaban kotu. To, yanzu daga wannan abun a iya safiyan nan, daga safiya zuwa hantsi, gashi sun saci wayoyi guda shida. Allah ne fa ya san cewa waɗannan mutane idan suka wuni a garin nan irin wato wayoyin al'umma da za su sana, musamman a wannan yanayi da ake ciki na azumi. Ubangiji Allah ya tsare mu ya kuma kare mu daga sharrin su. A kace me?
Amin dan girman Annabi Muhammad.
Ka ji abin da ce kuwa?
Na ji.
Na ce fa Allah ya kare al'umma Musamman a wannan wata mai alkhairi daga sharrin ku.
Mu ma Allah kare mu, kuma mu ma Allah ya yi mana.